Amanna faktubna ma'a shahidin. Za mu tsaya haka nan insha Allah, za mu tashi daga nan a gobe in Allah ya yarda. Akwai ɗan uwa da aka ce yana son ya musulunta, amma ba sai an haska shi ba, don Allah ni ba na son tallata abu. Ya tsaya daga nan inda yake, ka faɗa masa. Kana jin Hausa? To, kana so ka musulunta, kai dai ga kanan babba ne, tabarakallah, ba yaro bane, balle a ce wani ne ya tilasta ka a cikin karɓan addinin musulunci. Alhamdulillah, kuma ina fatan ba kwaɗayin wani abu ne yasa kake son shiga musulunci ba. To Allah ya ƙara albarka. Za ka faɗi abin da zan faɗi tare da ni. Za ka ce ashhadu, ashhadu, yawwa, Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
To, wato ma'anan abin da ka ce, ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne. Cikin wannan shaidawan naka, ka shaida Annabi Isa shi ma manzo ne na Allah, ba ɗa na Allah. Duk da ban tambaye ka me addinin ka kafin yanzu ba, amma dai ba sai ka faɗa ba. Yawanci mutanen ƙasarmu addinai guda biyu ne mafi shahara, amma akwai waɗanda ma ba su ko ɗaya daga ciki ɗin. To Annabi Isa ma manzo ne na Allah, annabi ne na Allah. Duk ka yarda da wannan ko? Alhamdulillah. A addinin musulunci addinin adalci ne da rahma da zaman lafiya da kyautata mu'amala da dukkan bayan Allah. Kana da wani suna da kake so a kira ka da shi? Menene sunanka? Ibrahim kake so? Masha Allah.
Allah.
Masha Allah. Sunan baban annabawa kenan. Na san dai ka san ma'anan Ibrahim da asalinsa. Abul Anbiya. Alhamdulillah, Allah ya maka albarka, Malam Ibrahim. Ga Malam Jamil nan an sa ka a hannunsa, zai koya maka yadda ake wanka da sauran abubuwan addini.
Da azumi.
Zaka da azumi da sauran ibadu duka na addini. Zaka ci gaba insha Allah. Ga malami nan kana tare da shi. A nan Abuja kake zaune? Daga ina? Daga Bauchi. To Allah ya albarka. Dama ba a ɗauki hoton ka ba balle mutane su ce ya zama siyasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi, Allah ya albarka a cikin addinin da ka shiga. Kuma kamar yadda muka ce, ka shiga dan Allah ne, amma ba zai hana kuma a matsayinsa na bako a addini yana buƙatar taimako, inda mai hali ya taimaka mai, shi ma ƙarfafa ne. Su ne wal mu'allafati qulubuhum din da aka faɗa a cikin waɗanda suke da haƙƙi a cikin zakka. Saboda haka babu laifi dan in muka gan shi dai. A'a, a'a, ai suna da tsarin su, ga su Malam Jamilu nan, yanda duk ya kamata sai su yi, in dai da wanda yake son taimakon shi sai a ya kamata a taimaka din. Ni ma ina kwadaitarwa akan haka. Allah Ubangiji ya ƙara albarka.
Allah saka.
Allah ya ƙara taimako. Masha Allah. Za mu tsaya haka nan, mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wato ya ce ya halatta a baiwa wanda ba musulmi ba Ƙur'ani wanda yake fassarar Turanci, da Turanci wata aka rubuta? Babu laifi, ai babin da'awa ne, yana so ya karanta ya fahimci musulunci dan yana so ya musulunta, babu laifi. Ai Ƙur'anin da aka rubuta a Turanci ba Ƙur'ani bane, fassaran Alƙur'ani ko aikin wani bawan Allah ne yayi na ƙoƙarin kawo ma'anan Alƙur'ani, ba shine Alƙur'anin ba, ma'anona ne. Wannan ya ce riya tana cikin ɗaya daga cikin fitinar da al'umma muka sami kanmu a ciki, kuma tana cinye mana ibadunmu ba tare da mun sani ba. Don Allah, me zan lizinta domin samun kariya daga fadawa cikinta? Wato riya Amsan matakai ne, amma dai mafi karanci abin da za a faɗi shine wannan akwai alaman imani tare da mai tambaya, tunda har yana tsoron riya ɗin, to ana fatan ya zama ya guje ta. Duk mutumin da yake tsoron abu, ana fatan ya guji wannan abin da yake tsoro. Na farko kenan. Na biyu kuma, wato ita riya koyayyar abace, ba wai yin sadaka a bayyane ko kyautatawa a bayyane ko ibada a bayyane shine alamar riya ba. Wani lokaci ƙin yin ma shaiɗan ne ya sawwala maka ka ƙi ƙin yin. Za ka fita kai aikin alkhairi, sai shaiɗan ya ce maka riya ne fa, sai ka fasa. To a nan ana son ka yi irgamin hancin shaiɗan ne, ka turguzar da hancinsa, ka ce sai an yi din, shaiɗan na gane kana son ka hana ni kyautatawa ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka kada tsoron riya ya hana ka aikin alkhairi. Kai iya ƙoƙarin ka ka tsarkake zuciyanka daga riya, amma kuma ka aikata abin da yake alkhairi. Kar ka aikata alkhairi. Ana haka din, Allah yadda Allah subhanahu wataala zai kuɓutar din daga aikata riya. Kuma kar ka hukunci akan kowa cewa riya yake yi. Kar ka hukunci, baka san niyyar mutane ba, dan shi abu ne wanda ɓuyan shi ya kai ɓuyan sawun kafan tururuwa. Saboda haka ba za ka iya gane shi ba, ba a da saurin iya hukunci a kansa. Idan iyaye suka amincewa su aurar da 'ya'yansu ga wanda suke so saboda bambancin yare, ƙabilanci, ya halatta yaran su yi aurensu ta hanyar samo wani magabacinsu ya aurar da su? Eh, musamman idan kamar alkali ne. Wato a mazhabin Malikiya, ka san dai mace budurwa, idan mahaifinta na nan, to kaga tana da alwaliyul mujbir, in ba marainiya ba shi, in ba marainiya ba shi. To ka shi yasa muka ce mahaifinta na nan. To amma idan mahaifin ma ya kuma ba wani dalili, aka ga kuma zai zama fitina, zai yiwu shugaba kamar sarki ko alkali ya yi hukunci. Wannan kuma babin hukunci ne, ko da yake maganan tana da tsawo akan wannan matsala, amma dai wannan shine maslaha, wannan shine maslaha. Amma kamar yadda nace, malaman Malikiya suna ganin kullum dai waliyi, mahaifi, yana da shi yake da ta cewa akan ƴarsa. Wannan ma kuma akwai hikima a cikin wannan mai girma. Idan ba budurwa ba ce kuma, wannan kasan hukuncinsa bayyananne ne. Wannan yana tambaya wani zan ce akan hadisin ɗaura shaidanu. Na kasa karantawa, domin yanzu akwai waɗanda suke karyata hadisin saboda shaidanun da suke tashi wa mata a cikin azumi. Ya Allah mun Allah. To ai idan aka ce ɗaura shaidanu, ana nufin taƙaita manafiz na ɓarna a cikin bawa. Mutumin da ya tashi da azumi, ga yunwan azumi, ga ƙiyamun laili, ga sauransu, daman shaidan ya taƙaita ƙwarai a ciki, ya zai rage cakuɗa da mutane, zai haka dai duk waɗannan abubuwan. Amma abin ba wai kamar wata ka'ida ce irin ta duniyan mu nan a tunanin shaidanun suna wani waje an je an kulle su. Na'am, tughallu tuqadu da sauran waɗannan duka hadisai da suka zo, amma ba yana nufin abu ne kamar irin physical abu yadda muke kallo ba. Sannan don haka a taƙaice shaidanu suna nan, shaidanunsu suna batar da wanda suke batarwa, amma ana takaita tasirinsu matuƙa. Babu watan da suke damuwa, suke shiga bakin ciki, kamar yadda ba ranar da suke shaidan yake shiga bakin ciki kamar ranar Arafa. To haka ba watan da suke takura, lamarinsu baya yin masu yanda suke so kamar watan Ramadan, matukan an yi abubuwan da an yi Ramadan ɗin a yanda shari'a ta yi umarni da a yi azumin watan Ramadan ɗin, na azumta da tsayuwar Ramadan ɗin da sauran abin da ya ta'allaka da wannan. Ba yana nufin cewa shi kenan shaidanu na jikin waɗansu ko aljannu da sauransu ba za su tashi da makamanta wannan ba. Wannan wani abu ne shi kuma daban. Yana nufin dai wato takaita Faɗa wa saɓon Allah wanda shaiɗanu ke sawa a yi, wanda shaiɗan ne ke sawa a yi. Irin waɗannan nau'o'in saɓon Allah suna taƙaita matuƙa a watan Ramadan. Wannan ya ce wanda zai yi aikin hajji ga mahaifinsa zai iya haɗawa ya yi wa kansa? A'a, haba, ai ba zai yi ba. In za ka yi aikin hajji ga mahaifinka, za ka yi aikin hajji ga mahaifinka. Ko? Shi ma da sharaɗin ka riga ka yi wa kanka, sai ka zo ka yi wa mahaifinka shi kuma shi kaɗai, misali in za ka yi masa. Amma ba zai yi ka ce ka haɗa. Shi ne ba manzan Allah sallallahu alaihi ya ji wani yana labbaika an Shubruma ba? Manzan Allah sallallahu alaihi ya ce hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, ko? Ga hadisi nan ko? Kaman haka. Wani ya tambayan mutumin da ya ji wahala bayan ya ɗauki azumi, ya kama wani aiki mai wahala, kuma aikin ya kai shi ga ya ji ba zai iya kaiwa ba, ya sha ruwa. To, Allah ya kyauta. To ya danganta da yanayin jin ba za a iya kawo. Misali, ya ji zai mutu in bai sha ruwa ba, ko ya ƙware ko makamancin wannan misali. To kaga wannan duka hukunci ne daban-daban. Amma in ya ji kamar misali yana neman ya halaka, ko ciwo ya tashi masa, ko makamancin wannan, ba tsoron faruwa ba, ya ji yana neman ya fita hayyacinsa, to wannan wani abu daban ne. In ya sha ruwa, zai rama azumi ɗaya a maimakon wannan azumin da ya karya, ko ya ciyar. Shine abin da Nassi ya ce wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, sai ya ciyar da miskini mudu ɗaya a maimakon wannan rana. To amma wannan malamai suka ce sai wanda ba zai warke ya sami ƙarfi da lafiyan da zai iya dawowa ya rama azumin ba. Amma matukan mutum zai sami ƙarfi da lafiyan da zai dawo ya rama azumin, to shi rama azumin shine hukunci a kansa. Shin mai karɓan albashi zai bada zakka? To, ai shi kuɗi sai ya shekara ake fitar masa da zakka. Ko da ke wasu na cewa zai bada zakka, amma dai wannan ba wani abin komawa a kansa bane, amma akwai masu faɗin haka. Amma dai kuɗi sai ya shekara a wajen mutum sannan ake masa zakka. Wato an ce sai ya shekara, wato ya shekara da fara fitar da zakka. Ba kowane kuɗi sai ya shekara ba. Ko ya haɗa kuɗi, kuɗinsa ya kai nisabi, ya shekara bayan ya kai nisabi, zai fitar da zakka. Ko da ya sami ƙarin wasu kuɗi shekaran jiya, kafin wato ya fitar da zakka da kwana 2, zai shigar da su cikin kuɗin da zai fitar wa zakka. Ko da kuɗin kuwa yaya ne suka zo masa, zai shigar da su cikin dukiyansa, zai fitar masu da zakka tare da dukiyansa. Ba zai jira liyastaqbila aman jadidan da su ba su ma. Wannan ya ce idan ina ɗaukar nauyin karatun yaran 'yan uwana, zai ɗauke min biyan zakka? A'a, ba zai ɗauke ba. Shi zakka fa haƙƙin wanda za a ba ne. Kai ba za ka gaya mashi ga yanda za ka yi masa da kuɗinsa ba. Ina fatan an fahimta. Haƙƙinsa ne ka ba shi dukiyansa, shi kuma ya yi abin da yake so da shi. Ko da yake wasu malamai sun tafi akan za a iya sayan masa abinci a bashi. Watan an canza sin kenan, ka ya baka saboda wato za a iya sayan abinci maimakon wannan abin da aka bayar, sai a bayar a maimakon shi, saboda hadisin Mu'az ibn Jabal ko a Yaman, da in ya karɓo, Mu'az ne ko, in ya karɓo zakkan sai ya gaya masu ga abin da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka fi so, sai ya canza masu da abin da sahabbai suka fi so, wato a garin Madina aka fi bukata. Dan haka suna ga cewa za a iya wannan. Wallahu alam. Amma asali dai kuɗi ne za mutane kuɗi ba su daga cikin abin da ya bayan ya gama kunut sai ya shafa fuska ya ce amin. To, ba dai ce a yi haka ba, amma in an yin ba ya ɓata sallansa ba ne. Muna tambayan wanda ake ciyarwa ga mara lafiya, ga wanda zai ciyar kenan, wanda kamar misali mai ciki, kamar mara lafiya, kamar tsohon da ba zai iya azumi ba, ko mara lafiyan da ba a zaton warkewansa da sauransu.
Mudu ɗaya ga kowane miskini, mudu ɗaya shine kaulin jamhurin malamai. Akwai wasu akwal ɗin banda wannan da yawa, akwai maganganu da yawa, amma dai a tsaya akan wannan shine mafi shahara. A wannan ya ce, ya ake gane salihan bayi wanda ba a ambace su Alkur'ani ba? Kyakkyawan zato. In ka ga sifofinsu ka kyautata musu zato, sai ka kyautata zaton cewa wannan salihan bayi ne, ko ba haka ba? Kuma shine aka yi maka umarni da shi a cikin addini, ka kyautata ma musulmi zato. A wannan yana tambayan wani matsayi, to lokaci ya ƙure, lokaci ya yi. Yana tambayan wani matsayi ne mutum zai kai ya fara fatawa. Insha Allah za mu amsa gobe. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.